Amma nauyin da Allah ya ɗora maka ga ɗa na farko shine ka sa mashi suna mai kyau. Shine na farko, ka sa mai suna mai kyau. Shine haƙƙi na farko ga uba. In Allah ya baka ɗa, ka sa mashi suna mai kyau. Lokacin da aka haife shi, daga lokacin haihuwar shi, daga lokacin musulunci ya baka dama ka yi mashi huɗuba. Daga lokacin haihuwar. In lokacin da aka haife shi kana kusa, ka zo ka anshe shi ka yi mashi huɗuba. Daga wannan lokacin, huɗuban kuma ka kaddara suna mai kyau. Cikin sunayen nan masu kyau akwai sunayen da malamai sun yarda a ɗauka daga cikinsu, amma shari'a ba wajabtawa ta yi ba, domin neman albarkan masu sunan. A ce cikin sunan annabawa 25 da aka faɗa cikin Ƙur'ani ba sunan da ya ma namiji. Cikin sunan sahabbai duka al'ashara al-mubashshiruna bil janna ba wanda ya yi maka. Cikin duk sahabban nan da suka yi Uhud da Badar duka ba sunan da ya yi maka. Cikin sunan matan manzo sallallahu alaihi wasallam goman nan har da sadakan shi shaɗe duk ba wanda ya maka. Matan sahabban nan duka sunan su ba wanda ya maka. Duk ba sunan da kake so. Sai ka dawo ga sunayen languna. Saboda rashin tarbiyyan ya zan yanzu su matan saboda kalle-kallen da suke a kallo ne za su ga sunayen turawa sai ta riƙe tun tana budurwa, sai ta riƙe in ta aure ta yi wannan sunan za a sa, sai dai su yi rigima da miji. Saboda rashin me? Tarbiyya. Rashin me? Ilimi. Rashin ilimi. To wannan haƙƙin farko suna mai kyau, haƙƙin farko ke. Cikin magabata wani ya kai ƙaran ɗan shi wajen Sayyidina Umar. Cikin magabata ya ce ɗana kullum bai man biyayya, bai girmama ni, bai bani haƙƙina, yana wulaƙanta ni. Shi yasa ni kawo ƙarar shi wurinka ya Rasulullah. Eh, ya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya yi umarni ya ce a je a zo da ɗan. Aka je aka zo da ɗan. Sayyidina Umar ya ce babanka ya kawo ƙaranka nan, ya ce kana wulaƙanta shi, ba biyayya, ba girmamawa, haka ne? Ya ce ina da tambaya, ɗana da haƙƙi ga uba? Sai da Umar ya ce ƙwarai kuwa. Me haƙƙin shi ga uba? Sai da Umar ya ce ya sa mashi suna mai kyau, ya sanar da shi littafin Allah Alƙur'ani, ya zaɓa mashi uwa ta ƙwarai. Sai ce Umar tsaya nan kakka wuce. Ya ce ni cikin ukun nan babana ko ɗaya bai yi man ba, ko ɗaya bai yi man ba. Ya ce wajen suna ni Ju'ul ya sama ni Ju'ul. Ya ce uwata kuma ‘yan bori ya auro mani, ba majusa. Ya ce kuma ni maganar littafin Allah Alƙur'ani harafi ko guda bai sanar da ni ba. Sai na Umar ya dibi uban, ya ce ashe kai ka fara cin haƙƙin ɗanka, ka zo ka ce kuma ɗanka na cin haƙƙinka. Me ake nuna mana nan? Kenan duk uban da ya ci haƙƙin ɗan shi, to ya jira kawai sai dai abin da ya gani. Allahumma illa kharqul ada. Sai dai kawai cikin hikima ta Allah yana zama ɗaya shirya. An gane ko? Yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Ana hidda rayayye cikin matacci, akwai wannan. Amma in ka saba, muna magana ga abin da yake shine kashi 70 na duniya, ba abin da yake saba yake bijirowa domin kudura ta Allah subhanahu wataala da ikon shi ba. Abin da yake shine mafi yawa shi muke magana akan shi. Kaga kenan ashe wannan haƙƙi da aka azama ka sa musu ɗanka suna mai kyau, sannan ka sanar da shi littafin Allah Alƙur'ani. Littafin Allah Alƙur'ani ya karantar da kowane bawa in ya karance shi ga haƙƙin Allah, ga haƙƙin mahaifin shi, ga haƙƙin Allah, ga haƙƙin mahaifin shi. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan Karima wa khafid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Zai karanta wannan. Allah subhanahu wataala aza mai karka yadda ka ce mahaifinka tir ko tsaki ko kyacci, magana da kaushi kan ma kai daina magana kana yi sama da tashi. Karka yadda da wannan. Karka yadda mahaifinka na zanne kana tsaye, yana zanne kai ma kana zanne. Karka yadda kuna magana kai ɗa a ji muryanka ake ji sama da muryar mahaifinka. Karka yadda mahaifinka ya kira kan wata mas'ala ta kayi ba daidai ba, kai da yan uwanka ko cikin gida ko matanka ko makwabta ko wani abu ya kayi waje ya kira ka a ji muryarka cikin gida saboda mahaifinka ne ma faɗa. Wallahi ba za ka gama lafiya ba, kuma taka ba za ta yi maka kyau ba. Taka ba za ta yi maka kyau ba. To saboda haka in an sanar da Alƙur'ani an ba shi ilimi, to abin da ake tunani na mummunan ɗabi'a, shi ƙur'anin shirya ne. Duk kuma wanda ya karanta Alƙur'anin da sunan Allah, to kuma Allah zai shiryar da shi. Domin shi ne littafin da Allah ya ba bayi ne, duk wanda ya kama shi ya riko da shi, to zai tsira daga ɓata. Zai tsira daga ɓata. To baka ba ɗanka suna mai kyau ba, baka san da shi Alƙur'ani ba, ka sake shi kawai, ka sake shi kawai, kana kuka da talauci, kana kuka da rashi. Wallahi sai dai rashin wadatar zuci. Amma maganan talauci sai dai in ba mu yi maka adalci ba. Maganan talauci, ni na ce dama shekaru na ba manya bane, mai ƙananan shekaru ne, amma na san lokacin da a anguwa sai ka ga me ka samu mai sabbin kaya kala biyu. Ni na san wannan lokacin, kaya sabbi kala biyu, sabon ɗinki yana da wahala, sai dai dashe-dashe da gwanjo. Yana da wahala ha gama mutum da riga taguwa da wani sabbi, sai dai gwanjo dashe-dashe. Amma yanzu ha za ka ga mutum da kaya sama da kala 10, kala 20, kuma cikinsu akwai na 10,000 kala guda, cikinsu akwai na 20,000 kala guda, cikinsu akwai na 30,000 kala guda. Kai har talkami yanzu akwai wanda ka sa talkamin 10,000, 20,000, 30,000. To in ana neman 30,000 da a ina za a samu ta a nan garin? Mu a shekarun mun san wannan. To za a yi kuka da talauci? A da me ake ta ana ebowa ana ci? Akwai abu wanda sa ana ci gidanmu, ni sani na da ana ce mashi rukubu. Ban san ko wani suna ban da haka ba. A gama da dussa. Yanzu ana irin wannan rayuwar? Ana irin ta? Ba irin ta. Da daga sai wani lokaci wani lokaci ake cin nama. Yanzu akwai da ba a ci? Ƙananan yanzu ƙaramin yaro zai iya zuwa kashe ₦1000 ga abinci. To kuma shi ma akwai abin da ya jaza mana wannan talaucin na rashi, kuma duk yana da alaƙa da wannan rashin tarbiyya. Duk yana da alaƙa da ita. Jikinka yana cin 1,000 ka zama hori kullum. Su makan kana cin 1,000 ta yi kyau. Ƙwaƙwalwarka na shaƙa 1,000, 3,000 kenan ko? Cikin kana cin 1,000, 4,000 kenan ko? To wace hanya kake da tace kuɗi? Wace hanya kake da tace kuɗi? Wace hanya ya za a yi kuɗi su tsaya? Kuma ƙila gida ana jiran ka kawo 2,000, kaga 6,000 ke. Ga waya a sa data ta 1,000, data ta 1,000 ba ta mayi. Wani tsarin shi kawai akwai 10,000 kullum za su mutu. To kullum haka shi 10,000 kuma kace talauci. Wannan dai rashin tarbiyya shi za mu yi magana kai shi, rashin tarbiyya kuma sakin ilimi, ba ilimi, an saki ilimi, rashin ilimi. To wannan haƙƙin na biyu shine karantar da ɗanka ilimi, to zai sa ya san Allah, ya san abin da Allah ya hana, kai ma sai ka samu sauƙin aiki. Ya san wancan bai da kyau, wancan bai da kyau, wancan abin bai da kyau, wancan abin bai da kyau. Kai ma ya san wajibi ne ya maka biyayya. Kaga zai dawo ya yi mai cikin hayyace, cikin natsuwa. Ko yanzu alhamdulillah mu diba Alhamdulillah, Allah muna gode mashi. Ilimin da ake karantarwa yanzu ya watsu ko ina, islami ko ina an buɗe. To duk yaran da suka lizimta da sunan Allah, za ga sun yi ta bamban da waɗanda ba su. Sun yi ta bamban da waɗanda ba su. Hasali uwaye su ga cewa ilimin bai da ƙarshe, su yadda da bai da ƙarshe. Za a kama yi ne kawai har a mutu. Waɗanda suka samu kuskure ilimi na da ƙarshe. Ka tura ɗaya je makaranta allo ya sauka, ai tunda ɗanka ya sauka shi kenan ya gama, sai a koma neman duniya. Sai ya koma ya manta Ƙur'ani, abu da Ƙur'ani ma ba zai iya karantawa. Kuma mu gane cewa kan mu taƙaita ilimi, karanta Ƙur'ani a karanta shi ƙira'atan ba shi kaɗai ba ne ilimi, yana daga cikin ilmoma muhimmai. Mutum zai zo ya kama karatun Ƙur'ani a ce mi ka faɗi, bai san me ya faɗa ba. Kaga bai san me Allah ya ce a yi ba, bai san me ya ce a bari ba. To akwai ilimi da za a dawo a nema domin a san Ƙur'ani. Tun daga kama littattafan malamai waɗanda suke da ilimin da za su iya fassara Ƙur'ani, to ka fara neman littattafansu na ƙasa ka fara karantawa. Sai a fara nuna maka ga yadda ake tsarki, ga yadda ake alwala, ga yadda ake sallah. In za ka yi aure ga haƙoƙan matarka, ga haƙoƙan uwayenka, haƙoƙan maƙwabtaka. Ka karanta kuma hadisai. Wanda aka ba Ƙur'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisan shi, shi ma a karantar da kai yadda ake yin addini da yadda ake yin mu'amala, har ka kai ga cewa Ƙur'anin da kake karantawa kuma ka san me kake faɗa. To duk wanda ya bi wannan ita ce hanyar ilimi. Ba ka ɗauki ɗaya daga ciki ba. Ba a ɗaukar Ƙur'ani a bar biyun nan. Ba a ɗaukar fiƙihu a bar Ƙur'ani. Ba a ɗaukar hadisi a bar Ƙur'ani, duk sai an haɗa su gaba ɗaya. To sai rayuwa ta yi kyau. A san ibada, a san mu'amala, a san Allah, a san wa za a bauta ma, a san menene haƙƙin uwaye. To ya zan wajibi kenan, tunda mun yi ƙoƙari, alhamdulillah, Allah ya kawo makarantu ko ina ga su nan. To wannan bangon kuma ko ina ka ga cewa ɗanka na karantawa. Kuma ya zan ka tsare ka sa ido. Ɗanka yana zuwa? In bai zuwa ka ɗauki mataki. Kuma ya zan cewa kai ke riƙe da ɗan, kuɗin makarantar shi komi komi kai ke yi. Amma ɗaya zo kuɗin makaranta ka kore shi, kuɗin kaza ka kore shi, mata ta zo kuɗin makaranta ka ce babu, sai ya zan da ɗan da uwar su ka komi. To kai ta yaya za a yi ka zan jagora cikin gidan? Yadda kaga duk waɗanda suke kiran a bauta masu wanda ba Allah ba, an ɗauke su duk maƙaryata ne saboda ba su yi komi ba. To haka duk magidantan da ba su ɗaukar nauyin gida, in sun kira a yi masu biyayya su ma hutu ne. Don ba su cancanci a yi masu biyayya saboda mi? Nauyin da Allah aza musu ba su yi mi ba, ba su sauke ba. Ba su sauke, ta za a yi su bi? Ya za a yi mata su bi? Ce mata ta ba ta jin magana ta. A to me kake? Ka riƙe ta ka gani, ka riƙe ta, in laifi ta yi sai ta tuba. In ka riƙe ta, wallahi sai dai jarabta, sai dai jarabta. Ɗanka ka riƙe shi, kullum zai zauna ba wanda yake jin magana ta sewa sai kai. Wannan duk akwai na tabbas ne waɗanda aka jarabta kuma haka ne, haka ƙa'ida take. To ka yi ka gani, amma ba ka yi ba, dole ne haka maku. Saboda haka ya zama wajibi gare mu, mu uwaye maza, Allah ya ɗora mana nauyi, to mu yi ƙoƙari mu sauke nauyi. Idan ba mu sauke nauyin ba, to akwai shari'a. Za ka yi shari'a tsakaninka da ɗiyanka, za ka yi shari'a tsakaninka da matanka. Wani ɗayan za ce mashi ya ci amanar su gaban Allah gobe alƙiyama, ce shi ya ci amanar. Haƙƙin da aka ɗora namu a kan shi bai sauke mana ba. Gaskiya ne, wajibi ne, tabbas ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya aza haƙƙin ɗiya ga uwaye. Idan uwaye ba su sauke wannan haƙƙin ba, to ranar alƙiyama kuma sai su yi shari'a su da ‘ya'ya. Allah ya aza haƙƙin mata kan mazaje. Idan mazaje ba su sauke wannan haƙƙin ba, ranar alƙiyama kuma akwai shari'a tsakaninsu da matansu. Kaga ya zan wajibi kenan. Uwaye maza mu kenan. In kana da mata ɗaya kana ciki. In ba ka da, nan gaba in Allah ya ja rayuwa ta yi tsawo za ka shiga. To ka yi shiri cewa in ka yi aure akwai haƙƙin matarka kanka. Wanda yake da ita akwai haƙƙin, tun da ya tura waɗanda ya tura ɗaurin aure, uwayen shi sun dawo sun gaya mashi akwai haƙƙoƙan da aka ɗora maka. Aƙalla a gaima gundarin baƙi, a ce akwai ciyarwa, to tana da faɗi.
Tana da faɗi. A ce akwai tufatarwa, ita ma tana da faɗi. A ce akwai addini, shi ma yana da faɗi. A ce akwai wurin zama, shi ma yana da faɗi. Wannan duk wanda ya tura sai an dawo an gaya mashi. In kai ka je da kanka sai an gaya maka. Kuma sai liman ya ce ka ɗoka, in tura ka ce na ɗokan mashi, kuma da zuwa zan gaya mashi. In ya zo kuma zai kira ka ya gaya ma, ya ce ka ɗoka, ka ce kuma dama ka riga ka ɗoka, shi yasa ka tura ɗoko a ɗoko ma auren. To in ka zo kuma ka saki ka watsar, to bayan ka za ta lalace, bayan ka za ta lalace. Shi ne abin da ke faruwa yanzu. Bayayyakin uwaye suna ta lalacewa, Allahumma illa qalila. Bayayyakin uwaye suna ta lalacewa, gidaje suna ta canzawa. Abin da aka sani gidan na mutunci da kima da ɗabi'a ta ƙwarai, duk yana son ya bar me? Ya bar gidan. Saboda me? Lalacewan tarbiyya. An dawo gaba uba sai uba, shi ma uban yana son ya koma hutu, wanda a da ko ba haka ba ne, ubannin suna da yawa. Wanda ake ɗoka uba, an yi lokacin da ba a cika ma damuwa da shi ba, ƙane ne aka yi ɗoka uba kowan shi. Ga ɗiya kenan, ƙananka shi zai hukunta ɗiyanka, wanka shi zai hukunta ɗiyanka. Amma yanzu an dawo me? Uban da ake ɗoka uba sai wanda ya haifa, shi ma sai waɗanda Allah ya ciyar. Allah ka sa mu cikinsu. Inda ake samun akasi, muna roƙo Allah ya ba uwayen lura da ina kuskuren su yake su gyara, su kuma ɗiyan Allah ya dawo da hankalinsu su gano cewa uwayensu uwayensu, kuma bayan da za su, kuma ba za su iya canza su, kuma aljanna suna ƙarƙashin ƙafafun uwayensu. In aljanna suke nema, to ubanka kowane iri ne, dole sai ka dawo kuma ka bi shi, idan ba sabon Allah ya saka ba, ko ya baka haƙƙinka ko bai baka haƙƙinka ba. Rashin baka haƙƙinka wannan wani nauyi ne tsakanin shi da mahaliccin shi. Amma kai kuma abin da Allah ya ɗora na kai biyayya ga mahaifin, to kuma wannan umarnin bai gogo ba don bai baka haƙƙinka ba. Ko ka bi ka ga da kyau, ko ka ƙi bi ka ga ba kyau. Kuma daga cikin abin da ke faruwa ga rayuwar da muke da ita yanzu, wani da ganin shi ka san akwai matsala tsakanin shi da uwayen shi, da ganin rayuwar shi kawai akwai bakin uwaye gare shi. Wallahi duk ɗan da kullum uwar shi ke baƙin ciki da abin da yake, duk ɗan da kullum uban shi ke baƙin ciki da abin da yake, wallahi duk da ka gane kamar da ci gaba, aikin banza ne. Wallahi aikin banza ne. Da zaran mahaifiyarka na hushi da kai, ka riga ka faɗa matsala wadda ba irinta. Da zaran mahaifinka na hushi da kai, ka riga ka faɗa matsalar da ba irinta. Ma damar kan gaskiya ne, kan yi ma Allah da'a ne. Ya mu ɗaya, lalle ya zama wajibi mu dawo ga hayyacinmu, mu gane uwayenmu, mazansu da matansu, uwayenmu ne, su suka haihe mu, ba yanda za mu yi, haka Allah ya ƙaddara. To aljannan muna ƙarƙashin ƙafafuwansu, in dai ba shiga wuta ka zaɓa ba, to dole ne ka dawo ka bi su, ya zama wajibi. Su kuma uwaye wajibi ne su sani haƙƙin ‘'ya'yansu su zama nagari yana kansu. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya tabbata cikin nassin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ababe guda biyu, cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ko kuma wadan Allah subhanahu wataala ce laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Allah subhanahu wataala ya ce ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shiriya al'ummarka ba a hannunka yake ba, duk yanda kake so. Saboda tausayi da rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa mana cewa ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya zama rahama ga al'umma, halittar Allah gaba ɗaya, mutane da waɗanda ba mutane ba. Aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne gare su. To duk abin da mutanen shi suka yi mai lokacin shi yana raye, duk munin abun ya an ba shi zaɓi sai ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lam. Sai Allah ka shiryar da mutane. Kullum kwaɗe ne al'umma ta su yi me su shiryu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi shiryan su ba ga hannunka ba ne, Allah ke da iko ya shiryar da wanda ya so. Kaga kenan in ka dubi wannan aya an kore shiryar da wani hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, balle kai, balle ni, balle wancan. Amma wani wuri sai Allah subhanahu wataala ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shirya da mutanenka ne akan hanya ta ƙwarai managarciya, kai mai shiryar da mutanenka. An ce shi shirya ba ga hannun shi take ba, nan kuma an ce shi mai shiryarwa ne. Cikin bayanin da zan ce to ka bi littafai, ka bi malamai, ka bi hadisai, sai ga ayoyin nan ba karo suka yi ba. Waccan shiryawar da ba hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ce take ba, ce shine muwafaqa, shiriya ta muwafaqa, ka dace ka zanna ƙwarai, to wannan hannun Allah take. Amma shiriya ta a nuna ma ga abin da an na ƙwarai, to wannan kuma Allah ya sa shi hannun uwaye da hannun kowane shugaba. Dole ne ka nuna ma ɗiyanka ga abin da an na ƙwarai. Nunin harko ka nuna masu san Allah, su karanta Alƙur'ani. Nunin harko kenan, wannan haƙƙi ne Allah ya ɗora maka. To cikin wannan shiriyan ne ake dacewa da waccan da ke ga hannun Allah. Allah subhanahu wata'ala komai akwai ƙaddara, sai ce amma kuma akwai sababi. Yanda Allah ya ƙaddara haka za a yi, amma kai sababinka ne ka zaɓa. Saboda haka to sababi na ka samu shiriya ta Allah shine ka riƙa littafin Allah Alƙur'ani, ka riƙa koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe bayanin magabata, to sai ka dace da waccan shari'a ta Allah. Amma ka aje bayanin malamai, ka aje koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, ka aje Alƙur'ani, to waccan tsintarta ake? Kana daidai da wanda haɗuwar daman nan ya shigo masallacin da ya zaman shi, ya kama wa Annabi salati, ya kama zikirora, kaga duk ake ibada ne mai kyau ne. Ce Allah in kakan nan ta ni dai ba zan yi shikka ba, Allah sa buwa 50 su taho gidana. Da Allah zai yiwu sanadiyar samu buwa 50 sai an je an yi me dole sababi. Amma wancan sababin zuwa aikata ba shi ke saka samu buwa 50 ba, amma dole sai ka yi shi. Yin shi sai Allah ya datar da kai, kuma duk masu yi suna mi suna dacewa. Kuma Allah ya cika iko ne cewa yin ba shi ka sa a samu ba. Wasu sun yi kuma hori ya zo ya kashe ba su samu ba. Wani ya yi banan nan ma an gama masarar ta gama goyo, ya sa a je a yi heshi a kai mai ci har sai za a shikka wake. Gonar duk ta mutu. Kaga Allah ya bar dama a yi sababin to, amma kuma bai yi daidai da Allah ya kaddara lokacin zai samu. Saboda haka to mu bi koyarwa ta shari'a sai mu yi daidai da shiryawa ta Allah subhanahu wataala. ‘Yan uwa musulmi, dama mun fara makari, ga kuma lokaci yayi. Gajeren abin da muka faɗa, roƙon mu albarka, Allah ya sa mashi albarka. Babban kiran mu shine lalle uwaye su dawo su sauke nauyin da Allah ya ɗora masu ga matansu da ‘'ya'yansu. Za mu samu sauƙin hamar da muke yi da ‘'ya'ya. Ɗiya su gane uwaye suke masu komi. Kada uwaye su koma ‘'ya'ya. Cikin alamomin tashin alƙiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ambata mana cikin Arba'una Nawawi, cewa za a cimma ranar da uwa za ta haifi uwar gijiyarta. Duk da akwai maganganu ga hadisi, in ka hito zahirin hadisin sai ka ce uwa yanzu tana jin tsoron yarta, ba ta yi mata faɗa, ba ta yi mata faɗa. In ba haka ba, ki ga yarki da wayoyi guda biyu manya, ke ba abin da zaki tambayawa. Uba, ka ga yarka da wayoyi biyu manya, kai ba kai ka saye ba, kai ba ruwanka. Sai radda aka ce yar ta samu cikin shege sannan haka ma faɗa, ka ce ka koro ɗiyar gidan.
Ɗiyarka baka san inda take zuwa ba, ɗiyarka kai ba ka da doka. Ka wuce gida ka yi kwance ka yi ta kwana tana waje. In ka san kun aje magana, wane ka ba shi ɗiyarka, ya zaina da wurin zama cikin gidanka, ba waje ba. Cikin gidanka yana da wurin zama, dan nan kuma kowa ka ja mai layi. Amma ka aje magana da mutum, amma ɗiyarka sama da mutum 10. Da ya budurwa bana za a aure, da an yi jima'a tana kasuwa, sai magariba ta dawo gida, sai dare, sai isha'i, sai an samu matsala ka zo ka ce lahin uwa ko mi, to kai da kai ne. To akwai gyare-gyare da ke kan mu uwaye, matsayinmu na musulmi da kuma an ba mu alƙur'ani. In ka ga mutum kan wata kwata, shi ya kai kanshi da kanshi. Saboda haka ya zan wajibi mu dawo ga wannan haske na alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Aikin kiwo ba ƙaramin aiki ba ne. In kana gardama ka sai sa ko ka sai rago, ka gane kiwo ba ƙaramin matsala gare ba. Idan kiwon rago ko sa ya ba da wahala, sai kiwon matarka da ɗa 10 zai zama mai sauƙi gare ka. To saboda haka idan muka ɗauki kiwon da sauƙi muka sake shi muka yi watsi da shi, to dole a samu matsala. Kun ga ko ana ta canzawa, ana ta canzawa, amma dai ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a illa ala ashrarin nas. Tashin kiyama ba zai tsayu ba sai mutane sun koma ba nagari ba, ashrarai. To kenan yanzu mu ce alamu na nuna ana ta canzawa, gidaje na ta canzawa, jama'a yanzu munan layin da wata hannun cimma turawa, akwai turawa da da ba mu da. To sako ga masu irin waɗannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, matsayin mu na masoya manzo sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya canza halitta Allah, Allah ya la'ance shi. Duk wanda ya canza halitta Allah, Allah ya la'ance shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk malamin da kai da shi ka je ka tambaye shi, manzo Allah ya faɗi haka ko bai faɗi ba. To in ka zaɓa ka shiga cikin la'anannun Allah, to wannan kai ka zaɓa. Sako na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya ga wasu mutane sun ba shi shawa ya kama kama da su, to ran kiyama za a tare shi cikin su. Idan waɗannan Yahudawan maƙiyan Allah, maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, maƙiya Alƙur'ani, maƙiya musulmin duniya sun burge ka, sun zan abin da za ka yi kama da su, manzo Allah ranar alƙiyama za a tada kai cikin su. Manzo sallallahu alaihi wasallam sako na uku ya ce almar'u ala dini khalili, mutum yana kan addinin wanda ya kasu. Idan waɗannan Yahudawan muka zaɓa su muke so, yadda suke ɗabi'unsu haka mu ma za mu yi namu, to za a tada mu cikin addininsu. Allah ya sawwaka. Abinda ni faɗa daidai Allah ya sa mashi albarka, wanda ne kuskure ina roƙon Allah subhanahu wataala shi yahi mani. Allah ka shirya mu, ya shirya mana zuri'ar mu gabaki ɗaya. Ya Allah muna roƙo ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah ni'ima da muka samu ta kwanciyar hankali wannan yanki, Allah mun gode. Ba wanda ya muna Allah sai kai. Allah muna godiya gare ka. Ya Allah ka yi mana alƙawari duk wanda ya gode kana ƙara mai. Ya Allah mun gode, mun ƙara mun gode. Allah kuma muna ƙara roƙonka Allah ka ƙaro mana. Allah ka ƙara ba mu aminci, ka ƙara ba mu zaman lahiya, ka ƙara ba mu natsuwa. Ya Allah muna roƙo ga sauran wurare da abubuwan suke da zahi yanzu, Allah ka tausaya musu, ka kai musu gudunmuwa. Allah ka ba su ɗauki, ka sanar da su lahiya. Su ma al'ummomin da ke wannan ta'addancin, Allah bayinka ne. Ya Allah ƙarƙashin iliminka na gai, in suna da rabo wurinka Allah ka shirya su. Ya Allah in ba su da rabo wurinka, Allah ba su yi ƙarhinka ba. Allah muna ƙara tsoronka, Allah ka magance mana su kamar da ka magance na farko. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu.
Alhamdulillah. Malam Allah saka da alkhairi. Muna fata abinda duk muka saurara Ubangiji ya sa ya amfane mu duniya da lahira. Ubangiji ta'ala nauyin da ya ba iyaye, Ubangiji ya ba su ikon saukewa. Allah ya saka da alkhairi malam. Kurakuran da aka yi Allah ka yafe. Allah ka ba da lada ya sa a mizani. Za mu buƙaci ciyaman ɗin kwamitin da'awa, Malam Abdullahi Aliyu, ya zo ya tofa albarkacin bakin shi ma. Malam bismillah, minti 1.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna nuna godiya, ko kuma ina ce muna addu'a ga shi malam da ya gudanar da wannan da'awa. Allah ya biya da aljanna. Masu shiryawa da masu saurare, ka sanya mu cikin ladan, ka ba mu ikon sauke wannan nauyi. Kuma ina ba mutane haƙuri, sanda aka ambata ba lokacin aka fara ba. Sannan mu kalli kuma ba dan malam na zaune ba, bai yi ni gida ba, amma bai shiga ƙofar gida ba.
Na'am, Malam, Allah ya saka da alkhairi. A madadin ciyaman ɗin kwamitin masallaci, za mu buƙaci Malam Ishaq Abdullahi Mai Kwadaga ya zo shi ma yi jawabin godiya ga malamin da ya gabatar da wannan muhadara da kuma masu saurare. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والصلاة على من لا نبي بعد. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin chairman na wannan kwamitin wannan masallaci, yana miƙa godiyar shi, ko kuma muna miƙa godiyar mu ga baki ɗaya ga su wannan kwamiti na da'awa da ke ƙarƙashin ƙungiyar ɗalibai musulmai, wanda ta shirya ita wannan muhadara da aka gabatar a wannan masallaci na Izala Center. Saboda haka muna miƙa godiyanmu, kuma muna ma baƙi da suka halarci wannan guri a fatan alheri da kuma addu'a Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Wannan shine na farko da aka fara gabatarwa a shi wannan kwamiti na da'awa a wannan masallacin. Saboda haka ciyaman ya ce yana sake miƙa godiya da kuma roƙo ga shi ciyaman na wannan kwamitin, idan an gama duk inda ya kamata a ce an je ziyara, to idan za a sake dawowa, a sake dawowa wannan masallacin a matsayin an kai ƙarshe, to a kuma sake dawowa, suna da buƙata. Saboda haka malam da ya gabatar da karatu, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya biya da aljanna. Kamar yadda ya addu'a, kurakuran da aka samu Allah Ubangiji ya yafe, wanda abubuwan da aka karanta daidai Allah Ubangiji ya sa mu yi muwafaka a cikin ladan. Allah Ubangiji ya saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ana sanar da 'yan uwa musulmi cewa za a iya searching ɗin channel ɗin Jibwis Kuyallo don sauraron karatukan da ake gabatarwa a majalis na wannan gari. Jibwis Kuyallo, ko a Facebook ko YouTube da wane platform ne? Ko TikTok. Na'am, to za a iya searching ɗinsu. Ubangiji ta'ala ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.